بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 27 ga watan shida shekara ta 1440 daidai, wanda ya dace da 4 ga watan uku shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Muna darasi na biyar, aya ta 29 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wanda muke gabatar da wannan karatu a wannan masallaci mai tarin albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da yake Sabuwar Gandu. Idan za ku iya tunawa, muna magana ne akan kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce da shi: "Izhab ila fir'auna innahu tagha." Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ara makarantar da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah ya ba mu labari, yake cewa bayan Allah ya umarce shi ya tafi wajen Fir'auna a taghiya, babban mai girman kai kuma azzalimi. To saboda yanayi irin na Fir'auna, ba a zuwa wurinsa sai da kyamtsi da shiri, saboda jabberancinsa da nuna isarsa da halakar da mutane da yake. Kuma Allah da kansa ya ce: "Izhab ila fir'auna innahu tagha." Tafi wurin Fir'auna saboda yayi ɗaga'i. Me ya ɗaga'i? Yayi girman kai, baga wa tajawaza hadda, ya wuce gona da iri, kuma ya raya cewa shi Allah ne. Shine mutum na farko da ya fara cewa shi Allah ne, ana rabbukumul a'la. To a nan ne annan Musa ya nemi taimako daga ubangijinsa, ya ce: "To ya Ubangiji, tunda ka tura ni gurin Fir'auna, rabbi shrah li sadri, ina roƙonka ya Allah ka buɗe min ƙirjina." Shine israh li sadri, wasi' li sadri kenan, ka buɗe min ƙirjina bi nuril imani wan nubuwa, da haske na imani da annabta. Wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe min al'amarina. Abin da ake nufi, ka sauƙaƙe min abin da duk ka umarce ni na yi, ka sa na yi shi cikin sauƙi. Idan baka sauƙaƙa min ba, zan sha wahala, kuma ba zan iya ɗaukan nauyin da ka ɗora min ba na wannan manzanci. Waje alli waziran min ahli, kuma ya Allah ka sanya min waziri. In an ce waziri, mai taimako, ma'ana wanda zai taimaka mun. Kalmar alwazir daga almuwazara ne. Almuwazara a Larabci tana nufin almu'awana, ma'ana ka bani wanda zai taimaka mu. Shi yasa Laraba suke cewa wazartu fulanan muwazaratan, yani a'anahu ala amrihi.
Ka bani waziri, ka bani mai taimako cikin ‘yan uwana, iyalina. Sai ya faɗi sunansa shine Haruna akhi, ya ce Haruna ɗan uwana, ushdud bihi azri, ya Ubangiji wato ka ƙarfafe ni da shi, ka ƙarfafe ni da shi, ma'ana ka sanya shi ya zamanto wato mai ƙarfafa mun gwiwa. Shi wannan alwazir wal mu'inu, mai taimako ɗan uwansa Haruna, ka ƙarfafe ni da shi, ka sa in samu ƙarfin gwiwa na tunkara wannan babban azzalimi shine Fir'aun. Kuma ka sanya shi ya zama ɗan uwana wajen isar da manzancinka, shine wa ashriku fi amri, ka sanya shi mu yi tarayya da shi a cikin al'amarina, wato tablighu da'wa, wajen isar da da'awa, wa tablighu risala, da isar da manzanci, hatta nu'addiha ala wajhil akmal. Idan ka haɗa ni da shi, wannan shine zai sa mu isar da wannan sako a fuska cikakkiya. Saboda Annabi Musa, malamai suka ce ya Allah, wato Annabi Musa ya san cewa yana da wata ɗabi'a da yana da buƙatar wani ya taimake shi. An ce mutum ne mai saurin fusata. Kuma a cikin saƙon Allah ya faɗa ya ce ku je can gaba za mu karanta, ku je gurin Fir'auna, faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. To Annabi Musa yana da hiddatu taba ake cewa, yana da kuma sur'atul infial, yanzu yanzu nan an bata masa rai sai ya fusata, haka yake. To shi yasa ya ce Allah ya haɗa shi da ɗan uwansa Haruna, shi kuma yana da ɗan sanyin sha'ani, ta yadda in Musa ɗin yayi sama, shi kuma Haruna zai ce me yayi ƙasa, ya zo kusa da shi ya rinka neman shawararsa a cikin wannan al'amari na isar da dawa, isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Abdullahi dan Abbas ya faɗa kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce, ya ce Annabi Musa cewa ya Allah ka sanya Haruna ya zama annabi dan ya taimaka mu, kai nusabbihaka kasira, mu ta ambatanka, muna tasbihinka, muna tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka, mu ambace ka, mu kiraye ka ya Allah kasira. Dan Allah yana so a mai tasbihi, Allah yana so a masa zikiri, a rinka ambatansa. Innaka kunta bina basira, lalle Allah kai ka kasance mai ganin mu ne akan dukkan abin da muke aikatawa. Ya ilahi, ka amsa wannan addu'a tawa, ka buɗe min ƙirjina, ka ƙarfafe ni da ɗan uwana Haruna. Wannan zai taimaka mana mu ta maka tasbihi da mai yawa, mu ta ambatanka mai yawa. Lallai ba za ka gushe ba, ba ka gushe ba, ba za ka gushe ba ya Allah, kana kallon mu. La yakfa alayka shay'un min amrina, babu wani abin da ke buya gare ka cikin lamarin mu ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akan lamarin dukkan halittu gabaki ɗaya. Antal muttali'u ala halina wa ala du'afina, kai ne mai tsinkaye, mai duba halinmu da kuma rauninmu. Wa antal alimu bi hajatina, kuma Allah kai ne masani akan bukatunmu. Ya Allah, muna neman agajinka, ilaika wa ila aunika wa ri'ayatika, muna neman tallafinka, muna neman agajinka, muna neman kulawarka gare mu. Da waɗannan addu'o'i na ƙanƙan da kai da tsoron Allah da nuna gajiyawa, Annabi Musa ya rufe zancensa, sai kuma Allah ya ce mai
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Shikenan, yanzu ba yayi addu'a ba, to sai Allah ya ce qala qad utita su'laka ya Musa. Qala, Allah sai ya ce qad haqiqa utita su'laka, an baka su'laka kamar su'alaka, abin da ka tambaya, tambayoyin da kai, roƙon da kai, addu'o'in da kai ta yi, mun karɓa mun baka. Wannan hikaya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake bamu dangane da irin tadarru'i da ƙanƙan da kai da shi Annabi Musa ya yi wajen yin addu'a. Ku lura da uslubin da ya yi na addu'a. Ya ƙanƙan da kansa yana faɗin kalma ɗaya bayan ɗaya. To sai Allah ya ce kad utita su'laka. Su'laka yana nufin al-mas'ul, abin da ka tambaya.
Kaman al'akil da al-ma'kul, abin da aka ci. Utita daga ita ne. Kalmar ita'u a larabci wato abin da take nufi abin da ka roƙa to sai aka baka shi. Ya roƙi Allah ya bashi waɗannan buƙatu, to an bashi gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa Musa, addu'o'in da kai, ajabna du'a'aka ya Musa, mun karɓi addu'o'inka, wa a'tainaka ma sa'altana iyyahu, shine utita su'laka, a'tainaka utita kamar mun baka, an baka, utita da utita da utita duk ma'ana guda, an baka abin da ka roƙa. Wala qad mananna alayka marratan ukhra, haƙiƙa mun yi baiwa gare ka. Allah yana tunatar da Annabi Musa ni'imomin da yayi masa, kada ya gajiya, kada ya muna zato ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ƙara sabati da siƙa, tabbatuwa da amintuwa ga Allah bi wa'dillahi tabaraka wa ta'ala. Yace haƙiƙa mun yi maka baiwa marratan ukhra, wani karo mun yi maka baiwa da yawa. Zai gaggaya mana baiwoyin da yayi Ubangiji, wato Ubangiji yayi masa. Wato kafin wannan abin da ka tambaya, ai mun maka baiwa, shine walaqad mananna alayka marratan ukhra. Kafin wannan tambayoyi da zaka yi mana, ko kafin wannan tambayoyi da kai mana, ai mun yi maka baiwa, mun baka kulawar mu kafin ka roƙi mu abin da ka roƙa yanzu. To shine Allah zai yi mana bayani cikin baiwa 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 da yawa Annabi Musa. Me ya ce mana?
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Mumtaz. Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana bayani, sai mu saurari baiwa baiwa da yawa annabinsa Annabi Musa. Na'am, Allah ya cancanta idan yayi maka abu ya faɗa. Allah ya cancanta ya maka gori idan an bace shi da sunan gori. Dan shine mai bayarwa, shine mai hanawa tabaraka wa ta'ala. Yace iz auhayna ila ummika ma yuha. Farkon baiwa da muka yi maka lokacin da muka yi wahayi zuwa mahaifiyarka, abin da muka yi mata wahayi. Wannan wahayi din ilhama ne ake ce shi, tunda ba annabiya bace ba, aka kimtsa mata a cikin ranta. Al-iha'u a nan ana nufin al-i'lamu fi khafa. Iha'ullahi ta'ala ila ummi Musa, malaman tafsiri suka ce kana an tariqil ilham, wahayin ilhama ne, ko kuma tabbaci Allah ya nuna mata. Imam Zamakhshari a cikin Kashaf tafsirinsa ya ce alwahyu ila ummi Musa imma an yakuna ala lisani nabiyyin fi waqtiha. Wahayin da aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa, ko dai a harshen annabin da yake a zamaninta ne, kamar yadda Allah ya ce wa iz auhaitu ila alhawariyina an aminu bi. Kaga alhawariyina ai ba su directly Allah ya yi wahayin ba, a annabin zamanin su ne ke wahayin, ya yi musu bayani. Ko kuma abu na biyu, ya aiko mata da manzo, mala'ika manzo dan aike, amma fa ba wai ya aiko mata shine a sifar ita annabiya bace, dan babu annabiya mace. Irin kamar yadda aka aiko wa Nana Maryam mala'ika, kaga ai bai mai da ita annabiya ba ko? To irin wannan wahayi da aka yi wa Nana Maryam shine irin wahayin da aka yi wa Nana, wato mahaifin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da ba faɗi sunanta ba. Kenan kaga wahayin a wannan fassara ta biyu kenan, an aiko mata da wani mala'ika ya gaya mata. Ko kuma abu na uku, A gaya mata shi ta hanyar bacci sai ta faɗaka, kamar yadda Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, an gane ko, an takhdi min aljibali buyuta. Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ita ne ta hanyar wannan ilhama da ake faɗa, ya kimtsa mata a ranta ta ji cewa ga yadda za ta yi. To za a gaya mana me ya faru, mana da Allah Maɗaukakin sarki ya mata wannan wahayi na ilhama, me yasa ta yi? Da Allah Maɗaukakin sarki ya kimtsa mata a cikin ranta, me ya ce, me yasa ta yi, kuma wani gata ya mata? Allah ya ce walaqad mananna alayka ya Musa marratan ukhra. Na'am, a lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka da irin abin da muka yi wahayi gare ta na al'amari mai girma. Menene wannan? Yana da alaƙa da kuɓutar da kai da Allah ya yi tun kana ɗan ƙaramin yaro daga hannun Fir'auna. Kalmar ma yuha ɗin na litta'zim ne wa tahwil, kamar malamai yadda malamai ke faɗa. Fa auha ila abdihi ma auha. To me Allah ya ce wahayin da Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa, wai ana so a nuna masa tun yana ɗan yaro bai kai wannan lokacin ba ma an taimaka masa kafin wannan tambayoyi da zai yi. Me Allah ya ce wa mahaifiyarsa?
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Sai Allah ya ce da ita ta hanyar wannan wahayi da na muku na ilhama, ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da malaman tafsiri suka faɗa. An fihi fi tabuti, ke mahaifiyar Annabi Musa, ki jefa wannan yaro a cikin akwati. Shine an fihi fi tabut. Kalmar an fihi wato ana nufin alwadu'u, ba jifa ake nufi ba. Duk da cewa alqazfu a larabci yana nufin jifa, amma a nan an yi amfani da kalmar ki jefa shi, amma ana nufin ki sanya shi, dan ba wullar da shi Allah ya ce ai ba. Alwadu kenan. Aniqdi fihi fi tabut, ki sanya shi a cikin akwati. Faqdi fihi fil yammi. Ina so ku lura akwai wasu lamirai. Aniqdi fihi fi tabuti faqdi fihi fil yammi, sai ki jefa shi a cikin kogi, shine al-yammu. Al-yammu al-bahr, shine kogin Nil na Masar, wanda har yanzu kogin nan yana nan, har yanzu in kana son ziyara zaka je ka gan shi. Ruwan Nil har yanzu akwai ɓangaren sa a Masar. At-tabut daidai yake da as-sunduk. As-sunduk akwati, box. Wato a lokacin akram kalla da aka haifi Annabi Musa, lokaci ne da duk ɗa namiji idan aka haife shi Fir'auna yanka shi yake, kashe shi yake. Dan bokayensa sun gaya masa cewa za a haifi wani wanda mulkinka zai ƙare ne a hannunsa, shine sanadiyar raba ka da mulki. Malam ka ji san mulki, saboda tsabar san mulki, masu mulki san mulki, ya ce duk wanda aka haifa ɗa namiji a kashe shi. Ɗazu-ɗazun nan wallahi tallahi wani yake kira na yake gaya mu, wani ɗan siyasa ya ce malam wallahi wallahi mutanenmu ba sa tsoron Allah 'yan siyasa.
Ya ce mana ana ta mitin a ƙasar nan, ana neman halakar da wasu saboda wannan kujerun da ake nema. Ana ta mitin, mugun nufi, a kashe wani, a je a illata wani, a ɓoye wani, a yanka wani, a yi kaza, a tura a yi wa wani rashin mutunci. Ya ce wallahi malam ba addini. Wallahi tallahi ɗazu ɗin nan hankalinsa a tashi yake kira na, yake gaya mu. Na ce ba komai, lokaci ne, ba komai, gaskiya ne, ba za a daina faɗanta ba, ba za a daina faɗanta ba. Ana ta mitin, a yi kaza, wani ya takura, wani ya matsa, wani ya yi kaza, wani malamai sun yi kaza, sun yi kaza, waye ana ta mitin. Gani suke malaman su suke hana kujerar, Allah shi yake hana kujerar, shi yake ba da ita, shi yake hana ta. Malami iyakacin sai bayani kurum, ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka kashe shi, kar ka kashe shi, ba zai mutu ba sai kwanansa ya ƙare. In ka kashe shi ka taimake shi, ka rage masa zunubi, ka kwashe mai zunubi, kuma shi ka sa ya yi shahada. Da ya mutu a banza akan gadonsa, ko sauro ya kashe shi, ko ciwon suga ya kashe shi, ko ulcer ta kashe shi, ba gwanda wani ya kashe shi ba. Kuma dan wani ya kashe wani shi sai tabbata kan mulkin shekara 4. Mu shekara 4 magani muke ta ƙare wallahi. To haka suke tun a wancan lokacin. Fir'auna ya ce tab mulki na, ina so ku gane karatun nan, saboda kada a raba shi da mulkin sa. Boka sun gaya masa ga wani wanda zai zo shine sandiyar raba ka da mulki. Yace duk wanda aka haifa a yanka shi gurin. Haka aka yi ta kashewa, aka yi ta kashewa, sai kuma aka zo aka ba shawara, aka ce to ba in kai ta kashe mazan nan kuma masu maka hidima, masu ɗiba maka ruwa, masu tono maka rami, masu ɗiban ƙasa, masu maka gini, masu maka kaza maza ne, zai zama gaba ɗaya ƙasar mata ne. Dabarar da za ka yi, sai ka rinka bari shekara ɗaya an haifi maza duk a yayyanka su a kashe, shekara ta gaba an haifa a ƙyale. Haka ake, ana rotation, ana rotation. Ka ji fa kai, ashe mazan suna da amfani, su ma malaman ashe suna da amfani. Alƙalla in gari ya yi rubububu a ce malamai ku huɗu ba ku ce a kwanta a zauna lafiya, a kwantar da hankali. Kawai sai aka zo aka haifi Annabi Musa a wannan shekara. Shi Annabi Haruna an ce an haife shi a shekarar da aka ce a bari, shi kuma Annabi Musa aka haife shi a shekarar da ake yanka. To da Allah ya so ya tabbatar da shi ya zo din kuma sai ya kawar da mulkin Fir'auna. To shine sai aka ce Allah ya mata wahayi, shine iz auhayna ila ummika ma yuha. To kaga annan za gane wahayi ne na ilhama aka kimtsa mata. An iqdi fihi fi tabut, ki sanya shi a cikin akwati. Faqdi fihi fil yammi, ki jefa akwatin a cikin ruwa. Akwati ne aka sa shi, ta lulluɓe, ta sa shi, ta gyara, kawai sai ta saki akwatin a cikin ruwa. Allah ya riƙe akwatin, ya hana shi nutsewa. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ce karki ji tsoro, karki ji tsoro, karki bakin ciki, ko ba ka ba ne? Za mu dawo miki da shi, za mu sanya cikin manzanni. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i ko fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi. Irin wannan aya ce wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ta ɗauke shi ta jefa shi a cikin akwati, ta jefa akwatin a cikin ruwa. Falyulqi al-yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Wannan ruwa zai jefar da wannan akwati a gefe, shine bisahil. Ina irin ruwa ya ɗauko abu ko itace, ba yana mai da shi gefe ba, ko itace ko kara ko wani abu da ya ɗauko haka. Bisahil inda ruwa yake aji a bakin ruwa shine as-sahil. Falyulqihi al-yamu bisahili, wannan ruwan zai jefar da wannan akwatin a bakin kogi. Ya khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. To kuwa maƙiyina, inji Allah, Fir'auna kenan shine maƙiyin Allah, wa aduwwun lahu, kuma maƙiyin Annabi Musa din, shi zai zo ya ɗauki wannan wato akwatin abun mamaki. Can Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa wahayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Sai ce faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hasana. Yaya aka yi? Ta ɗauke shi ta jefa shi a cikin akwati, ga ta nan ta sa shi a cikin ruwa, kogi Maliya. Aka ce a riwaya Fir'auna yana kan gadon mulkinsa, kan gadon sarautarsa, yana can sai ya hango wani akwati, ruwa yana ta tahowa da shi, yana ta tahowa da shi, yana ta tahowa da shi, yana ta tahowa da shi. Sai ya ce wa yaran, ku je ku ga wata babbar tsuntuwa nan, menene wannan? Kar ka manta fa kashe mutane. Ashe ɗa ne aka haifa a ƙasarsa, aka yi wata dabara aka jefa shi, gashi nan zai zo ya tsinci ɗan, kuma abin iko na Allah zai ciyar da ɗan ya shayar da shi. Annabi Musa da kuke gani a gidan Fir'auna ya girma, a gidan Fir'auna. Yace alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Yace sai ga yaran Fir'auna, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Suka ɗauke shi, suka tsince shi. Wato ban sani ba ko kuna gane kudurar Allah a cikin wannan abu. Shi fa lamarin Allah, lamarin Ubangiji, sallama masa ake. Sai sa duk wanda yake da alfahari yake cika baki, wallahi tallahi tun a rayuwarsa sai ya ga kaskanci da tozarta. Gaskiya maganar nan take babu gudu babu ja da baya. Yanzu ka duba shiri ake yi dan a hana Annabi Musa mulki, a yaƙe shi, amma sai Allah da ya so mulkinsa sai ya tashi Annabi Musa a gidan Fir'auna, ya ciyar da shi tuwonsa, ya shayar da shi ruwansa, ya ajiye shi kamar ɗansa. Ashe daga baya kuma Annabi Musa zai zo ya fafata da shi da Fir'auna. So sai kana duba can, kana tunanin nan, kana can, kana can, kana can, sai kuma Allah ya bullo maka da wani wurin, kuma ka rasa inda zaka sa kanka. Haka lamarin Allah yake wallahi. Wato ba abu mai daɗi irin kai imani da Allah, ka zama mai addini, ka zama ba maguje. Idan ka zama kana da addini, kana da tunani mai kyau, ka fawwala al'amarinka ga Allah, to shine zaka samu kulawar Ubangiji dare da rana. To shikenan. Ya khudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Sai gashi an zo an tsinci Annabi Musa, an ɗauke shi ɗungurungum aka kai wa Fir'auna. To ku ɗan yi mana haƙuri kaɗan da Allah, bari mu koma cikin suratul Qasas aka maka Allah. Cikakkiyar kissan nan an taɓa mana kaɗan aka yi sai aka wuce, dan ana ba da labari ne akan baiwar da Allah ya masa ko. To da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa auhayna ila ummi Musa, ina ya ce yawa karanta mana mu.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
وقالت لأخته قصيه، فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala a taƙaice nan gurin da ya ce mun yi wahayi wa mahaifiyarka, muka ce ki jefa shi a cikin akwati, kuma ki jefa wannan akwati a cikin ruwa, ruwan nan zai je jefar da shi a gefen wato gaɓar ruwan. Sai kuma yi mana bayani a wani wuri sai gashi an zo an tsince shi. To da aka tsince shi, abin da ya faru shine su waye suka tsince shi? Allah ya ce alu fir'auna ne, iyalan gidan fir'auna. Tunda suka tsince shi, gurin wa za su kai shi? Suka kai shi gurin fir'auna. Allah ya ce a ban sani ba wannan abun tsuntuwan zai zama aduwi ne gare su kuma abun damuwa ne a gare su. Kamar maciji ne, ka je kara ko ka je itace ka ɗebo da maciji, ka ɗauko shi a ka yi dakonsa daga daji ka kawo shi gida ya sassare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai Fir'auna da Hamana da rundunoninsu sun kasance masu kuskure, masu son mulki da sarauta da zalunci a bayan ƙasa. Malam, ga yaro an kawo shi, ana buɗe shi a cikin akwatin nan, suka gan shi lafiyayyen yaro mai kyau. Mata Fir'auna tana kallonsa, tana ganinsa. Kawai kafin Fir'auna fa yi magana, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak. Kai, wannan yaron hasken raina, farin raina, jin daɗi na da ni da kai ya Fir'auna, mun samu yaro. La taqtuluhu, kar ku kashe yaron nan. Kaga kenan a lokacin ana kashe mutane ne. In an ga ɗa namiji kashewa ake, saboda kar a yi Annabi Musa, saboda kar ya zo ya mulki. Kaga ashe ba mamaki mai neman mulki don ya kashe wani. Laysa bi qarib. Mai Fir'auna mulkin sa yake so ya dawwama, baya so a taba masa. Saboda ka yi hankali. La taqtuluhu, kada ku kashe shi. Wai kar a kashe waye? Ku gane wannan. Ashe mutanen kirki masu kira zuwa ga hanyar Allah ba mamaki in an yi kulle-kulle an kashe su. Ya ka duba annan Musa tana yana jariri fa, an kai farmakin a kashe shi. Waye ya ce kar a kashe shi? Matar Fir'auna ita ta fara cewa kar a kashe shi. Yanzu ina mahaifiyar? Ita kan ta yi shahada, ta haifi da ta sa shi akwati, ta jefa shi a ruwa, ta jira ƙaddarar Ubangiji. Ta ce asa an yanfa ana auna takhidahu walada, wataƙila wannan zai mana amfani. Ai ku ƙwarai zai muku amfani. Auna takhidahu walada, ko mu riƙe shi ɗa. Mata Fir'auna ta ce mu riƙe shi ɗanmu, wannan yaro abun tsintuwa. Allah ya ce wa hum la yash'urun, ba sani ba. Ashe Allah ya ji yadda mahaifiyar Annabi Musa. Fa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Ta ji daɗi a ranta, hankalinta ya kwanta. Yau ta ji ana cewa kar a kashe ɗanta. Wannan yake nunawa ana faɗa kamar yadda malamai suke faɗa, mace da ɗanta sai Allah kwar. Ai ƙwarai da gaske. Yaro zai yi laifi a gida, uba ya zo yana duka, yana duka, kaga dai shi ma ɗansa ne. Malam, tun uwan nan tana haƙuri, tana haƙuri, gub sai ga ta tashi ta yi maza ta fuske shi saboda kada a hallaka mata shi. Uwa tana son ɗa, ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta, Saura kaɗan ta bayyana farin cikin ta ma da za a iya gane wannan ɗan ma nata ne. Allah ya riƙe zuciya, shine ayar laula an rabatna ala qalbiha. To har aka zo, to ya za a yi da shi? Ya za a yi wajen shayar da shi? Aka nemi wa zai shayar da shi. Alhamdulillah, cikin taimakon Allah aka ce a je a nemo matar da za ta shayar da shi. Kai, Allah ya sauke. Aka je aka nemo shi, aka nemo mai shayarwa, kuma aka mai da shi gurin mahaifiyarsa, ita ce mai shayarwa. Shine Allah ya ce wa harramna alaihi al-maradi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Aka yi ta tattaunawa waye zai shayar da shi, wa zai shayar da shi. Kawai sai aka ce to a nemo mai shayar da shi. Allah ya ce faradadnahu ila ummihi. Wannan uwar da ta ɗauke shi ta jefa shi a cikin akwati ta tawakkali da Allah. Sai gashi an dawo da shi gurin mahaifiyar, ba a sani ba, ita ku ta san ɗanta ne. Ya kama nonon kowa, ya kama nononta. Allah ya ce kai ta karra ainuha wala tahzan, dan ranta ya ji sanyi ta ji daɗi, kada ta yi baƙin ciki. Wali ta'lama anna wa'da Allah haqq, kuma dan ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. Ba ɗazu ya gaya mata cewa ki jefa shi za mu dawo miki da shi ba, za mu tsare miki shi, za mu masa kaza ba. Kuma hakan Allah ya mata. Wa'adallahi haqq ne, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ya jama'a, alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda suke girman kai ba sa kira na, ba sa roƙo na, ba sa bauta mun, za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. Wallahi duk abin da ya dame ku, ku gaya wa Allah, za ku ga biyan buƙata. Allah ne amsa addu'a ne wallahi. Hakan aka yi. Sai ce amma walakin na aksarahum la ya'lamu. Da yawa yawa daga cikin su ban sani ba. To kun ji wannan baiwar? Kun ji wannan baiwar? To sai Allah ya sake cewa wa alqaitu alayka mahabbatan minni.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Mumtaz. Allah ya ce ga wata baiwar kuma, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na sanya maka soyayya daga gare ni. Kamar yaya? Allah ya ce na sanya maka soyayya ta musamman, mahabbatan azimatan ka'inatan minni, soyayya mai girma daga gare ni, ba daga wani na ba. Kamar yaya? Allah ya shuka soyayyar wato Annabi Musa a zukatan mutane. A lokacinsa aka ce fa kullu man ra'aka ahabbaka, duk wanda ya ga Annabi Musa wallahi sai ya so shi, sai dai kiyayya ta kafirci kurum. Yana cikin mutanen da Allah ya sa ake son su. Kaga wannan muhabba din, Allah ya sa a ƙaunace ka, wallahi baiwa ce. Allah ya sa a soka, baiwa ce. Idan Allah ya jefa kiyayyanka a cikin zukatan mutane kuma ba daɗi, duk abin da za ka yi sai a gaji ba a san ka. Allah kiyaye. To kaga wannan ai baiwa ce, Allah yana ta lissafo baiwar. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Sannan kuma mun yi maka wata baiwar da za a rene ka akan kulawa na, akan idona, inji Allah. Wannan renan da Allah ya jefa cikin wannan yanayi, ya ba shi kulawa ta musamman wajen renansa, har da aka yi competition wa za a bawa ta shayar da shi. Imam al-Baghawi ya ce walitusna ala aini waliturabba bi mar'aya wa manzari. Za a tarbiyance ka, za a rene ka akan idona, inji Allah, shine ala aini. Kuma hakan Allah ya yi. Allah ya wahayi abin da ya wahayi ga mahaifiyarsa, sannan kuma Allah ya kawo shi wajen shayar da shi.
Allah ya sa a kula da shi kula ta musamman cikin ashafaqa tahta ri'ayatihi tabaraka wa ta'ala wa inayatihi tabaraka wa ta'ala, ƙarƙashin kulawan Allah kuma akan ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma haka din ya faru ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Malaman tafsiri suka ce ya rayu cikin yarintarsa wato a ƙarƙashin ko a gidan Fir'auna. Fir'aunan nan maƙiyin Allah ne. Akwai abin tsoro ƙwarai da gaske, mutum masoyin Allah yana ƙarƙashin maƙiyin Allah. To nan ne za ku ga cewa lallai walitus na'a ala ainihin ta tabbata. Ka duba, Allah ya ɗauki annan Musa ya sa shi a gidan, shi annan Musa waliyin Allah ne, amma ya sa shi ya rayu a gidan maƙiyin Allah, kuma ya samu kulawa. Amma duk da haka Fir'auna bai isa ya cutar da shi ba. Wallahi aka ce ya kafa wa Annabi Musa ido, gani ma irin na zari ido ma, har ya gama yarintarsa bai isa wa Annabi Musa ba. Kwarjini yake, mutum yana rarrafe. Saboda me? Li'anna ayna Allah Tabaraka wa ta'ala kanat tar'a, saboda idan Allah yake kula da shi, idan Ubangiji da ya dace da shi yake kula da shi, kariyar Allah ita take tattare da shi, ta hana Fir'auna ya damƙe shi ya wulaƙanta shi. Kai yanzu Fir'auna da ya san wannan shine Musa, shine zai zo ya yaƙe shi, shine fa halakarsa. Kun manta? Za mu zo mu karanta wanda ta dalilin Annabi Musa Fir'auna ya halaka. Ba fita yayi ya bi shi ba, ya je yadda ki sandansa da yadda ki teku da sandansa, teku ta buɗe masa, ya samu hanya, Fir'auna ya bi shi. Yana zuwa tsakiya Allah ya ce ruwa dawo. Shi Annabi Musa nan shine sababin halakar Fir'auna. To kai da ya san shine yaya. Abun mamaki shine abin da Larabawa suke cewa wai san min kalbaka ya akula, ka bawa karanka nama da kashi ya ci ya more ya koshi, wata ran kana kwance da daddare zai cinye ka. Kuma wannan yana nuna mana akar makallah, wato ita duniya da kake ganin ta wallahi ba a yi wa Allah wayo. Duk yadda ka danne wani, ba ka son wani, sai ga Allah yana ta ɗaga shi. A lokacin da za ka yi ta faɗa da shi, kai ta faɗa da shi, kai ta faɗa da shi, kai ta faɗa da shi, sai ga lokacin Allah ya ɗaga shi. Bari mu ɗan sauka kaɗan ku ji, ko da ke mu ci gaba malam. Ku lura da kyau, akwai mutanen da za ku ga wallahi an sa musu ƙafan zuƙa ba a san su, ana faɗa da su, ana yaƙar su, ana bala'i a kansu, an yi ƙulle-ƙulle, an yi shirye-shirye, an haɗo can, an hargitsa can, an kashe kuɗi da na cikin gida da na ƙasar waje, an gayyato menene, duk an yi kaza-kaza akan wani rai guda ɗaya. Wallahi an yi tsafi, an tona, an zuba, an hura wuta, an kashe, an je an dawo, an zuba guba, an yi mene, duba la'i an yi akan rai guda ɗaya. Amma da Allah ya ce shi ne, kuma dole dai shi ne, ya za a yi shi? Ko ba haka ba ne ba? Sai gashi abokanan gaban gaba ɗaya duk an zubar da su, suna kallon baƙin ciki a duniya kafin su je lahira. Saboda me? Son zuciya, son zuciya. Mutane su fito su yi ta yaƙi akan ƙarya, kuma ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya kwantar da mutum. Allah fa yana karɓan addu'a. Ko kun yadda Allah baya karɓan addu'a? Yana karɓan addu'a. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Wallahi tallahi Allah yana karɓan addu'a. Ya Allah, muna neman kulawarka, muna neman tallafinka. Allah ba mu da kuɗi, Allah ba mu da kaza, ba mu da mulki, ba mu da sarauta, ba mu da kaza, amma muna da hannaye na Allahumma, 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 Allahumma. Duk wanda kuma yake ganin zai ja da Allah, ko zai ja da addu'a, ko zai ja da roƙon Allah, bayin Allah miskinai talakawa, to bismillah, gashi ga duniyar, gashi ga ta, ya buga ya gani in zai iya kai labari. Ku daina yaudarar kanku, ku daina ɓata kanku lokaci. Kuna da lokacin tuba, wallahi ku maza maza ku tuba, kada girman kai Ya ɗauke ku, ku nuna gajiyawar ku ga Allah, ku ga taimakon Allah. Kun gane jawabin? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ya ce na jefa maka mahabba. Idan Allah yana son ka sai ya sa ai ta ƙaunarka. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah yake cewa duk wanda Allah yake son sa, to Allah yana gaya wa mala'iku a sama, ya ce wane dan wane jikan wane ina son sa, ku so shi. Bayan wannan sai mala'iku su gaya wa junansu cewa Allah yana son wane, ku so shi. Wannan mutumin ba dan kuɗinsa ba, ba dan matsayinsa ba, ba dan mulkinsa ba, ba dan yana ba mutane kaza ba, a'a, haka kawai sai kaga mutane suna son shi. Kuma Allah yakan ɗauki ɗaiɗaiku mutane kaga ya sa musu wannan. Yanzu manzon Allah kuɗi yake bayarwa yake son sa? Ba kuɗi yake bayarwa ba, amma yana ba da abin da ya fi kuɗi. Ina fatan kana fahimta. Mulki ne da sarauta da shi da jiniya da waye da shi? La. Riga ma ta kirki mai tsada ma bai da ita, alaihi salatu wassalam. Amma ana son sa, ana ƙaunarsa, ba ga nan Musa ba? Anan Allah ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. To haka in Allah ya ga dama ya sa son ka da ƙaunarka, sai ga ana son ka ana ƙaunarka. Wani kuma sai ga Allah ya sanya kiyayyarsa, jininsa ba a son sa, ba a so, ba a so, amma sai yayi saboda bala'i da maita. Ba a so, Allah bai rubuta a so ba, kuma Allah ne ke sa a so din. Haka kurin yaro ƙarami ma da bai san me ake ba sai ya ji baya so. Haka Allah yake sha'aninsa. Mu je akar maka Allah.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى.
Haka. Haka dai. Na'am. Allah madaukin sarki ya ci gaba da bayani har yanzu fa bai wanda ya masa yake ta faɗa mana. An jefa shi a cikin akwati kuma ga abin da ya faru, sannan Allah ya sanya sonsa a gare shi, sannan kuma ya sanya tarbiyyantarsa da renansa a ƙarƙashin kulawarsa. Yace ka tuna iz tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Ka tuna lokacin da ‘yar uwarka take tafiya tana cewa kuna so in nuna muku waye zai kula da wannan yaro? Wannan ita ce alminnatur rabi'a, baiwa ta huɗu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yau annan Musa. ‘Yar uwarsa ukhtuka, ita take yawon tambayan ko in nuna muku wa zai kula da wannan yaron? Bayan Fir'auna ya tsince shi, an kawo masa shi kenan, ana so a shayar da shi, tunda matar Fir'auna ba ita za ta shayar da shi ba. Sai ga ‘yar uwarsa, bayan mahaifiyar Annabi Musa ta tura ita ‘yar uwar Annabi Musa ɗin yarsa, ta ce, je ki jiyo min labarin ɗan nan, jiyo min labarin yaron nan, yana ina ne, me ake ciki? Masu riwaya suka ce ta yawo a garin Masar, Misra, hanyoyi da tituka, tunda a Misra ne abin ya faru. Sai ta zagayawa, sai ta zagayawa. Can sai ta jiyo, ai ga wani yaro nan a gidan Fir'auna. An yi a bashi nono ya sha, tun matar da aka kawo masa ta miƙa mamar, maman nata ya kama, sai yaron sai ki kama shi, annan Musa kenan. Ana cikin wannan yanayi sai ga wuf Allah ya kawo ƴar uwar Annabi Musa din ta shigo gidan Fir'auna.
Da ta ga yaro kan duk an jera masa mata masu ba da nono, yaro ya ƙi karɓa. Kaga Allah yana so ya tabbatar da wancan alƙawari din na mayar da shi wurin mahaifiyarsa kenan. Sai take ba wa Fir'auna da matar Fir'auna da mutanen gidan Fir'auna shawara. Hal adullukum ala man yakfulu? Kuna so in ba ku shawara in nuna muku waye zai ɗauki wannan yaron kuma in an ba shi nononta zai sha? Ala turiduna an urshidakum ila imra'atin yaqbalu hadha at-tifl ar-rada'ata minha wa tahfazuhu wa tar'ahu? In hada ku da matar da za ta kiyaye muku shi, ta kula da shi sosai. Suka ce eh eh eh. Sai Allah ce faraja'naka ila ummika. A lokacin sai muka mai da kai zuwa mahaifiyarka. Ka tuna wannan baiwa ya kai Musa. Kawai aka bata, aka ce gashi, ta karɓi yaro. Abun mamaki, ta ɗauke shi sai ta mai da shi gurin tsohuwar da ta jefa shi a cikin akwatin nan. Ta ce karɓi kayanki, ci gaba da shayar da shi kuma za a biya ki. Allah Allah, kai ta karra ainuha wala tahzan, ta samu sanyin rai, kar ta ji bakin ciki da bacin rai, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Qasas. Abinda ake nufi, ta gaya wa Fir'auna, kuma Fir'auna ya karɓi zancenta, shikenan aka miƙa yaro ga mahaifiyarsa. Kar ka tona yadda zuciyar mahaifiyar Annabi Isa a Musa ta ji daɗi da farin rai, saboda tsakanin ɗa da uwa Allah kaɗai. Yaro yi ta kuka, ka ji ya ishe ka, yi ta abun nan, amma ita ba ruwanta, sai ta ɗauke shi ta riƙe. Kai ko uban cewa za ka yi, don Allah ɗauki yaron nan daga, ɗauke shi daga nan, a matsa shi daga nan gurin. Bambancin soyayyar wato ɗa akan soyayyar uwa akan ɗa da uba, ko kwatantawa ma ba a yi, uwa ta fi son ɗa. Shi yasa aka zo Annabi ya faɗa a hadisi, wani ya zo cewa zan fi wa ɗa'a a cikin babana da mamana, man ahaqqun nasi bi husni sahabati, ya ce ummuka. Wa ya fi cancanta in kyautatawa? Mahaifiyarka. Summa man? Summa ummuka. Annabi ya ce mahaifiyarka. Yace sai wa kuma? Yace mahaifiyarka. Nace sau uku Annabi yana faɗan mahaifiya. Shi kuma mai tambayar da yake shi ma ba laifi, akwai naci, sai ya ƙara ya ce summa man? Sai wanda Allah a na huɗu sai ya ce summa abaka, sannan babanka. To ka duba yadda mahaifiya, masha Allah, yadda ta je ta dawo, ta je ta dawo akan me? Akan ɗanta. To gashi nan an ɗauki ɗa an miƙa shi a hannun mahaifiyarsa ta ci gaba da shayar da shi. Sai Allah ya sake cewa wata baiwar da ya yi masa, a nan za mu tsaya wannan kisar ta ci gaba, amma dai yanzu muna irgo baiwar da Allah ya masa ne. Baiwa ta biyar, wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Ka tuna fa ya kai Musa, akwai lokacin da ka kashe rai, kisan kai kai, qatalta nafsan, muka kuɓutar da kai ba a kashe ka ba, mutane ba su ɗau fansa a kanka ba. Fanajjaynaka min al-ghammi, muka kuɓutar da kai daga bacin rai da bakin ciki. Wa fatannaka futuna, kuma muka jarrabe ka jarrabawa. Abin da ya faru shine, wani mutum ne baki butse, ɗan ƙabilar Ƙibɗawa, Baƙibɗe ne. Mutane ne guda biyu, da mutumin da yake bin Annabi Musa, yana cikin jama'ar Annabi Musa, kuma da wanda yake maƙiyin Annabi Musa ne. Shi Baƙibɗen shi ne maƙiyin Annabi Musa, shi ne Annabi Musa ya kashe shi. Wato shi wannan Baƙibɗe ya ga masoyin Annabi Musa ko mai bin addinin Annabi Musa ya je ya yo itace a daji, niki-niki yana tafa da shi. Kawai sai ya tsaye da shi a hanya ya ce, kai, an ƙwace itacen, an ƙwace itacen. Ya karɓe itacen, ya ce don me za ka ƙwace? Ya ce an ƙwace haka kawai don saboda mabiyan Annabi Musa ne. Bayan ya ƙwace ya masa rashin mutunci, kuma ya ce goye itacen nan a gadon bayanka sai ka kai mun shi gida.
Sai shi wannan mutum yake cewa haba, ka ƙwace min itace, ka zalunce ni, kuma ka ce sai na kai maka wannan itace gida. Ba za ka kai ba? Suna jayayya. Wuf, sai ga Annabi Musa ya zo wucewa. Sai shi mutumin Annabi Musa sai ce yawwa ya Musa taimaka mun. Annabi Musa ya ji ya ce me ya faru? Tunda annabawa ba sa son zalunci. Kai me ya faru, ya aka yi? Sai ya ce masa kaga na je na yiwo itace, na zo zan wuce zan je gida, ya ƙwace min itace na, kuma ya ce sai na ɗauki itacen nan na kai masa har gida. Sai Annabi Musa ya ce kai ya za ka ƙwace masa itace kuma ka ce sai ya kai ma gida? Kawai sai wannan bakin ɗin sai ga Annabi Musa bakar magana, yayi masa taurin kai. Annabi Musa yana ɗaga hannunsa, kun san na gaya muku ɗazu da na ce muku kasirul infial, sari'ul infial, yanzu yanzu yake abin sai ya fushi ya zakale. Nabiyullahi alaihi salatu wassalam, haka Allah ya halice shi, yasa ya ce a taimaka masa da Annabi Haruna, shi mai saukin sha'ani ne. Yana yi wa Annabi Musa wannan magana kawai sai ya daga hannu sai mai ya gasa masa rankwashi, rankwashi sai ka ji git, yana danna masa rankwashin nan kawai sai faɗi ya mutu. Annabi Musa ya ce ka, ya ce inna hada min amali shaitan, ka wannan aikin shaitan ne, wannan aikin shaitan ne. Ma'ana na biye zuciya, na biye shaitan ya sa na yi kisan kai. Can inda Allah ya faɗa ya ba da labari can, fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له. Take ya ce ya Ubangiji na zalunci kaina ka gafarta mu, na yi kisan kai. Take sai Allah ya gafarta masa. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Can Allah ya ce fa asbaha fil Madinati khaifan yataraqqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. تسيتي يا الله نازل شكينا يا أبنجي كيافهم فغفر له. تسي الله يغفر تمسا. إمام الألوسي أشكين تفسير سيكي وقد حل له هذا الغم من وجهين. Wannan damuwa guda biyu ne, fuska biyu ce ta samu annan Musa. Na farko dai khawfu iqabillah, yana jin tsoron kada Allah masa uquba ya kashe mutum. Da Allah 'yan uwana ku lura da wani abu, wannan fa annabin Allah ne. Annabin Allah ne amma yana jin tsoro saboda ya kashe mutum. Kuma ku duba kuskure ne, shi ba da niyyar kashe shi ba, kawai dan kulli ya masa na rankwashi kit ya kashe shi. Amma yau a zo ana mitin da kai a kashe wani, a kashe wani, saboda kawai kana gani ya tsaya maka akan wata hanyar ka ta duniya, ko kuma kai a baka kuɗi ka je ka kashe wani. Wai har da wai wasu mutane wanda wai aikin su, sana'ar su, su wai haya killers ne, haya killers, hayarin din su ake ai haya, a ɗauki hayar su a ba su kuɗi a ce kawai aikin ku je gida ku kashe wani. Su kashe mutum da iyalinsa da ƴaƴansa da jikokinsa da tattaba kunnensa, a ba su kuɗi su kuma su je su ci abinci su kwanta su yi bacci. Ko mutum ya zama sana'arsa shi kashe mutane yake. Ka duba wannan annabi ne daga cikin annabawan Allah.
Ya shiga wannan damuwa har ta Qur'ani ya ce fa najjaynaka min al-ghammi. Kun ji damuwa ta farko. Yayi kisan ba da niyyar yayi ba, kuma ba a filin jihadi ba ne. Kuma da jin tsoron kisasi, dan yana tsoron ko shi ma za a yi kisasi a kansa saboda annafsu bin nafs. Amma Allah ya kuɓutar da shi daga wannan bil maghfira, dan cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara la. Allah kuma ya gafarta masa. Abinda ake nufi da algham shine satru shay. Yasa ake ce da alghamam ghamam. Alghamam girgije, an ce da shi alghamam ne saboda yana rufe hasken rana. To sai mutum ya shiga damuwa saboda ransa yana cike da tsoro da ɓacin rai. Wa fatanna ka futuna, mun jarrabe ka. Kalmar alfutun jam'i ne na alfatn, kamar azzunun jam'i ne na azzannu. Abinda ake nufi da alfatn shine al-ikhtibar wal ibtila, jarrabawa. Ikhtabarnaka wabtalainaka ya Musa, ya kai Musa mun jarrabe ka a rayuwa bi alwanin min alfitani wal mi'an, nau'i nau'i na ainihin wato fitintinu da yawa. Shine in kun koma cikin tafsirin Ibn Kathir, Allah ya masa rama, a ƙarƙashin wannan ayar ya kawo wani hadisi mai tsawo wanda ya sa masa suna da hadisul futun. Hadisu al-futun, haka sunan hadisi a tafsirin Ibn Kathir. Ya fara bayani a ciki hadisin haihuwar Annabi Musa, fitinar da ya shiga, jefa shi da aka yi cikin kogi, tarbiyantar da shi da aka yi a gidan Fir'auna. Yana Annabi Musa ana renansa a gidan Fir'auna. Ya kawo maganar kisan kai da ya kashe wannan Baƙibɗe, da maganar da ya yi na gudu, annabi ya gudu zuwa Madiyana, ya tattara kayansa bai tsaya ko ina ba sai Madiyana. Da kuma da'awa da ya ta yi a Masar, da nauyin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa, ya ce tafi wajen Fir'auna. Ana tsoron Fir'auna yana kashe mutane, amma Allah ya ce da Musa je ka wajen Fir'auna. Kuma da ya je ya kira shi zuwa ga tauhidi da bauta Allah. Kai, gaskiya Annabi Musa ya shiga cikin jarrabawa mai tarin yawa. Yasa manzo Allah wata rana aka bata masa rai yake cewa rahimallahu Musa, Allah jigan Annabi Musa, faqad uziya akthara min hadha fa sabar. Haƙiƙa an cutar da Annabi Musa sama da yadda aka cutar da ni, amma yayi haƙuri. Ya Allah ka ƙara mana haƙuri, ka sa mu cika da imani, ka sa aljanna makomar mu. Insha Allah wani sati za mu tashi akan aya ta gaba, yanda abun ya kaya, mu je me ya faru. Falabista sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, zuwa sa garin Madyana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.